To, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci kamar yadda yake. Barkanku da daren Juma'a. Kada ku manta suna na yanzu sai na dawo. Allah kuma ya kare mu, Allah kuma ya kare dukkan musulman duniya. Yau da Juma'a uku ba mai sallah ba a cikin masallaci a nan jihar mu Kaduna. Juma'a uku kenan saboda wannan annoba. Ga mutane na zaune gida, ba fita aiki, ba fita neman abinci, babu fita ko'ina, ana zaune. Duk ba kuma za mu yi ba yanzu a halin yanzu tafi mu koma ga Allah. Mai ta istighfar, mai ta addu'a, Allah ya kare mu da wannan shari na wannan annoba da kuma ko'ina inda wannan cutar take, Allah kuma ya kare mu. Amma akwai matsala. Annoban guda uku ne a ƙasar nan. Akwai coronavirus, akwai yunwa, akwai rashin kuɗi. Amma waɗanda suka fi ƙarfi sosai suka dama wannan coronavirus ɗin da zafi, duk sun fi coronavirus ma bala'i wallahi, su ne yunwa da talauci. A eh mana, in akwai wani cutar da tafi wannan annoba da tafi wannan, a ku gaya mun, babu wallahi. Babu wata cuta ta bala'i, babu wata cuta mai gigita mutum yanzu yanzu na irin talauci. Ba wata annoba mai firgita mutum wanda zai rasa ma ina zai zauna idan bai samu nauyi a cikinsa ba, in ba ka ci abinci ba. So don haka wata coronavirus ɗin mai wallahi coronavirus ba ta kai talauci da yunwa bala'i ba. Allah ya kyauta, Allah ya yi mana ita.